A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin raunin ganin ido. Ya zamanto ana ganin amma bishi bishi ba da yawa ba. Ga abin da Shafi gani Annabi sai ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 242, babul aini, babi da yake magana akan harful aini, yake cewa duk wanda ya ga yana da raunin ganin ido miwa tare da abubuwan da suke hana ganin ido ɗin kamar su hakiya da sauransu, lallai kila haƙiƙa yana nuna cewa zai zamanto mai rintsa ido daga kallon haramun. Yawa miyo zai zamanto mai yawan kama kansa daga dukkan abin da bai dace ba. Wasu ka ce a'a, raunin ganin ido fa mai yiwuwa kila talauci zai samu mutum, dan zaka ji an ce wane fa yanzu gaskiya ba fa ya gani, gaskiya baya gani, amma mutum ya samu yana samu sai aka ji tab, wane fa yanzu yana ganin gabansa. Ya danganta da yanayin ɗabi'a, al'ada, addini, shekaru da yanayin yadda mutum yake. Haka za a iya fassara mafarkin raunin ganin ido ya zama alkhairi a gare shi ko sharri, Allah shi ke da sani.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.